Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Musulmai fiye da miliyan 1 sun halara a birnin Makka mai tsarki domin fara aikin hajjin bana, yayin da aka tsaurara tsaro a kewayen birnin. Ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai da gwajin makaman nukiliya mafi girma da Koriya ta Arewa ta yi. Wani sabon haraji akan harkar yawon buɗe ido ya fara aiki a Tanzania. Za mu ga irin tasirin da yake yi akan masu sana'ar. An fara gudanar da aikin hajjin bana a Saudi Arabia. Yanzu haka an tsaurara matakan tsaro a kewayen biranen Makka da Madina masu tsarki, bayan turmutsutsin da aka samu a bara wanda ya hallaka ɗaruruwan mahajjata. Da dama daga cikinsu dai 'yan Iran ne. Wakiliyar BBC Sally Nabil tana birnin na Makka, ga kuma fasarar rahotonta daga can.
Galibi dai ba haka ake fara aikin haji ba, amma dai da alama mahukuntan Saudiya na ƙoƙarin aikewa da wani saƙo. Baza sojoji da aka yi a kan tituna wata alama ce ta tabbatarwa da masu aikin haji cewa a shirye Saudiya take domin kare su. Yadda dubban mutane suka rasa rayukansu kenan a wani turmutsutsi a aikin hajin bara. Iran ta rasa 'yan ƙasarta 400 a ranar da abin ya faru. A bana ƙasar ta ƙi ta tura 'yan ƙasarta saboda tana zargin Saudiyyar da gaza tabbatar da tsaron masu aikin haji. Sai dai Saudiyyar ta musanta hakan.
إيران في كل عام تدعو إلى
A duk shekara sai Iran ta shirya zanga-zanga a lokacin aikin hajji, abinda Saudiyya ta hana. 'Yan Iran na kushe mana saboda suna so su riƙa keta ƙa'idojin da aka shimfiɗa, kuma ba za mu yarda wani ya kawo mana cikas ba.
A aikin hajin bara, an kasa gane mutane da dama da suka mutu a turmutsutsun da aka yi. A bana ana bawa masu aikin hajin wani abin hannu domin shaida su a cikin sauƙi. Hukumomin Saudiyyar sun ce za a ga amfanin abin hannun ne idan mutum ya ɓata ko ya jikkata.
These bracelets can be connected to the smartphones through an app called
Za a iya haɗa wannan warwaron da waya ta hanyar yin amfani da manhaja ta musamman. Idan aka buɗe manhajar, nan take za a iya ganin dukkan bayanan da ake buƙata akan mutum, kamar shekarunsa, ƙasarsa, lambar fasfonsa da sauransu. Ƙasar Saudiya ta kashe kuɗi sosai akan fasahar zamani, ta kuma ƙara ma'aikata domin ganin cewa ba a samu matsala a aikin hajjin bana ba. Amma dai duk da wannan taron kusan mutane miliyan 2, sai dai a ce Allah ya kawar da tsautsayi.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya bi sahun sauran shugabannin ƙasashen duniya wajen yin Allah wadai da gwaji na baya-bayanan da Koriya ta Arewa ta yi na makaman nukiliya. Yana mai cewar ta keta ƙudurorin majalisar. Shugaba Obama ya bayyana gwajin da cewa wata mummunar barazana ce ga tsaron yankin da ma duniya baki ɗaya. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Wannan sananniyar fuska ce a Koriya ta Arewa. Mai gabatar da shirye-shiryen ta gidan talabijin ta ce ƙasar ta yi gwajin makamin nukiliyar ne domin ta kare martabarta. Har a Koriya ta Kudu an ji motsawar ƙasa saboda ƙarfin makamin. Kowane makamin kuma yana fin na baya ƙarfi. Makamin nukiliyar da aka yi gwajin sa yanzu da kaɗan ne bai kai ƙarfin bom ɗin Hiroshima ba. A Koriya ta Kudu, gwamnati ta kira wani taron gaggawa. A Japan kuma, Prime Minister Shinzo Abe ya yi Allah wadai da gwajin, yana mai cewa Japan za ta haɗa kai da Amurka da Koriya ta Kudu don ɗaukan mataki. Koriya ta Arewan dai ta girgiza ƙasashen duniya, kamar dai yadda ta yi a gwaje-gwajen makaman da ta yi a baya. A ranar 9 ga watan Oktoban shekara ta 2006 ne Koriya ta Arewan ta yi gwajin makamin nukiliyar ta na farko. Bayan shekaru 3 kuma sai ta yi wani gwajin da ya fi na baya ƙarfi. Saboda ci gaban fasaha kuma, ƙasar ta yi gwajin wani makamin mai linzami. Sannan a farkon wannan shekarar ta harba wani makamin da ta ce yana da ƙarfi sosai, ko da yake ƙwararru a wasu ƙasashe sun musanta ikirarin. Amurka da Rasha da China sun yi Allah wadai da gwajin makamin da Koriya ta Arewan ta yi, amma babbar matsalar ƙasashen duniya yanzu ita ce wani mataki za su ɗauka. Dama dai akwai takunkumi mai tsauri akan Koriya ta Arewan. Shugaba Kim Jong-un dai yana jin daɗin ci gaban fasaha da ƙasar ke samu, yayin da yake duba wani ƙaramin makamin nukiliya da ya ce za a iya harbawa da roka. Har yanzu dai Koriya ta Arewan ba ta da makamin nukiliya mai linzami, amma tana kan hanyar mallakar shi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an diplomasiya biyu mafiya ƙarfin fada a a duniya, wato sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov, na ganawa a birnin Geneva a wani yunkuri na cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Siriya. Daftarin yarjejeniyar dai yana ba da ƙarin dama ne ta kai kayan agaji zuwa birnin Aleppo da sauran garuruwan da aka yi wa ƙawanya. Wani rahoton sirri na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir da shugaban rundunar sojin ƙasar da ba da umarnin kai hare-hare a lokacin tashin hankalin da aka yi a birnin Juba a watan Yuli, inda aka kashe ɗaruruwan mutane. Sai dai kuma rahoton bai ce ga ainihin ɓangaren da ya tada faɗan ba. Wata kotu a Kenya ta yanke hukuncin cewar ya kamata a ƙyale yara mata musulmai su saka hijabi a makaranta. Wata makaranta ce da wata majami'a ke gudanarwa ta haramtawa yaran saka hijabi da farin wando bayan ga uniform ɗin da suke sawa. Makarantar ta ce barin yara mata musulmai su sa kayan da suka bambanta da na sauran yara mata ya janyo rashin jituwa a tsakanin ɗaliban makarantar. To haraji dai batu ne da a kullum yake janyo takaddama, musamman ma a yanayi na matsin tattalin arziki. A kwanan baya ne gwamnatin Tanzania ta ɗora wani sabon haraji akan kafofin kuɗi da masu harkar yawon buɗe ido a ƙasar, abin da ya janyo ɓacin ransu. To BBC ta ziyarci gandun dajin Ngorongoro don ganin tasirin da matakin ya yi akan harkar ta yawon buɗe ido. Gade Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
Yankin Doro kenan a arewacin Tanzania, inda ake da dutsen da ka iya aman wuta. Kuma yana cikin gandun dazuzzukan da aka fi ziyarta a Afirka domin ganin manyan dabbobi kamar zakuna da giwaye da sauran namun daji. Masu yawon buɗe ido sun ce abin da yake kai su wurin ya wuce kallon dabbobin.
Muna so ne mu ga yadda wurin ya bambanta da sauran dazuzzuka. Wani batu kuma shine zuwa nan baya buƙatar kashe kuɗi sosai. Mun kuma samu labarin cewa mutanen da ke nan suna da kirki da al'adu masu ban sha'awa. A gaskiya ziyarar ta ƙayatar.
A duk shekara masu yawon buɗe ido sama da miliyan 1 ne ke zuwa Tanzania, kuma yawancinsu Turawa ne. Ƙasar na samun kashi 14 cikin 100 na kuɗin shigarta ne daga harkar yawon buɗe ido. Sai dai wasu sabbin nau'o'in harajin da aka bullo da su na sa masu yawon buɗe idon ja da baya. Masu hada-hada a wannan kasuwar sai da tufafin sun ce suna jin raɗaɗin lamarin.
Kafin bullo da harajin, muna samun masu yawon buɗe ido da dama da ke yi mana ciniki. Amma dubi halin da muka shiga yanzu, ko ka ga wani a nan? Dalili shine sun daina zuwa ƙasarmu, yanzu babu masu yi mana ciniki.
Shugaban Tanzania John Magufuli dai ya ce harajin ya zauna daram, babu batun soke shi. Shugaban ya ce ya gwammace a samu masu yawon buɗe ido 500,000 da za su biya haraji da a samu miliyan 2 da ba sa biya.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar Paralympics ta nakasassu da ake yi a Rio, lambobin yabo 50 ne za a ci a yau. Har yanzu dai China ce ke kan gaba da lambobi 23, ciki har da na zinare tara. Birtaniya tana a matsayi na biyu da lambobin zinare shida. Najeriya kuma na a matsayi na 14 ne, inda ta samu lambar zinare guda da kuma azurfa guda. A ci gaba da gasar tennis ta US Open kuma, yanzu haka mai riƙe da kambun Novak Djokovic yana fafatawa da Gael Monfils na Faransa a zagayen semi-finals. Yanzu dai Djokovic din ne yake kan gaba da turmi guda. A ɓangaren mata kuma, abin da ya fi ba da mamaki shine yadda aka yi waje da Serena Williams, wadda Karolina Pliskova ta doke a zagayen na semi-finals. Yanzu dai Williams ɗin ta rasa matsayinta na ta farko a duniya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya yin muhawara akan duka labaran a shafinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka kuma za ku iya samun labaran a Twitter da ɗumi su. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa muku wani lahiya daga nan London.